Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan alamomin ciwon suga. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar mu. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayi kamar da muka faɗa muku. Alamomin ciwon suga. Ciwon suga yana da wasu alamomi waɗanda da zarar mutum ya ji yana fama da irinsu, to sai ya gaggawa wajen yin rigakafi. Wasu daga cikin alamomin ciwon suga su ne: na ɗaya, akwai yawan fitsari; na biyu, ramewa; na uku, yawan kasala; na huɗu, yawan jin ƙishirwa; na biyar, rashin ƙarfin maza; na shida, yawan cin abinci; na bakwai, raunin bututun jini; na takwas, daɗewa ciwo ko gyambo; na tara, ciwon zuciya da sauransu. Bincike ya tabbatar da cewa mai ciwon suga yana da ƙarancin wasu sinadarai waɗanda abinci yake da su. Abincin gargajiya yana matuƙar taimakawa mai ciwon suga kamar zogale, yaɗiya, dinkin, tafasa, rama. Sannan mai ciwon suga ana so ya guji cin jan nama, amma an fi son ya rinƙa amfani da naman kaji, kajin gida da kifi, kankana, gwanda, lemu mai ɓawo, kabeji da sauransu. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.